Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Zara da kanun labarai.
Isra'ila ta ce ta karɓe ikon wani yanki da ke Golan, inda ta kai hari kan masana'antun makamai da ke Damascus bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya. Ɗaruruwan 'yan gudun hijirar Siriya sun yi jerin gwano a mashigar kudancin Turkiyya domin koma ƙasarsu bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa cewa akwai yiwuwar cimma matsaya ta diplomasiya akan yaƙin ƙasarsa da Rasha.
A cikin shirin bayan labaran duniya za ku ji cewa hukumomi da masu sa ido na ƙasa da ƙasa sun yaba wa gwamnati da hukumar zaɓen ƙasar Ghana kan yadda aka gudanar da babban zaɓen ƙasar cikin lumana.
An yi zaɓe lafiya, kuma yadda aka tsara zaɓen ya yi kyau. Mutanen Ghana sun yi ƙoƙari saboda an yi komai cikin tsanaki.
Biyo bayan hamɓarar da shugaban Siriya Bashar al-Assad a ranar Lahadin da ta gabata, Isra'ila ta ƙwace iko da wani yanki na tuddan Golan tare da kai hari kan cibiyoyin kera makamai da ke kusa da birnin Damascus. Za mu kuma kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya tare da Aliyu Mustapha Sokoto, wanda zai yi duba kan zaɓen ƙasar Ghana. Amma kafin duka waɗannan, sai a gyara zama domin shan labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Bayan haɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya, Isra'ila ta ce ta karɓe ikon wani yanki da ke Golan, inda ta kai hari kan masana'antun makamai da ke kusa da Damascus. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce Isra'ila tana fargabar cewa wasu makaman Siriya na iya fadawa hannun ɓata gari. Gideon Sa'ar ya ce,
That's why we attacked strategic weapon systems like
Shi ya sa muka kai hari kan cibiyoyin makamai kamar makamai masu guba da makamai masu linzami da masu cin dogon zango da kuma rokoki, domin kada su fada hannun masu tsatsauran ra'ayi. Prime Minister ya ce Isra'ila ba za ta bari duk wani mai adawa da ƙasar ba ya kafa wani sansani kan iyakarta. Iyakar da ke tsakanin Isra'ilan da Siriyan ta kasance tun bayan yarjejeniyar yaƙin Yom Kippur na shekarar 1973. Sai dai wasu manazarta sun ce sabon lamarin zai iya kai ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ilan da Siriya. Ɗaruruwan 'yan gudun hijirar Siriya sun yi jerin gwano a mashigar kudancin Turkiyya a lardin Kilis domin koma ƙasarsu bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. 'Yan Siriyan sun shaida Murya Amurka cewa suna farin cikin komawa ƙasarsu. Muhammad Daha, wanda ya yi gudun hijira zuwa Turkiyya a shekarar 2014, yana daga cikin 'yan Siriyan da suka yi layi a mashigar don komawa garinsu tare da 'ya'yansa biyar. Daha ya ce a da ba zai iya komawa ƙasarsa ba saboda yaƙin, amma a yanzu yana matuƙar farin ciki da rikicin ya zo ƙarshe. Ya ce zai koma garinsu na Aleppo tare da 'ya'yansa biyar, kuma yana da yaƙinin za a samu zaman lafiya. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a jiya cewa akwai yiwuwar cimma matsaya ta diplomasiya akan yaƙin ƙasarsa da Rasha. Shugaban ya ce a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a birnin Kyiv tare da madugun 'yan adawa na Jamus Friedrich Merz, Ukraine na son kawo ƙarshen yaƙin fiye da kowa. Ko shakka babu, ƙudurin diplomasiya zai ceci rayuka da dama. Zelensky ya kuma ce a shirye yake ya ba da damar a tura sojojin ƙasashen waje don taimaka ƙasarsa kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Rasha, rikicin da ya shafe kusan shekaru 3 ana gwabzawa. An da ya fara batun sasanta rikicin da ke tsakanin Rasha da Ukraine ne a daidai lokacin da ake shirye-shiryen bikin rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump. Trump, wanda ya gana da Zelensky a birnin Paris a ƙarshen makon da ya gabata. Trump ya ce zai kawo ƙarshen yaƙin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya kuma yi kira da a tsagaita buɗe wuta da tattaunawa don kawo ƙarshen rikicin mafi girma a Turai tun bayan yaƙin duniya na biyu.
To, nan ba da jimawa ba Zara za ta sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Hukumomi da masu sa ido na ƙasa da ƙasa da suka hada da Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU da Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS da ma Ƙungiyar Ƙasashen Renon Ingila ta Commonwealth Duk sun yaba wa gwamnati da hukumar zaɓen ƙasar Ghana da jami'an zaɓe da na tsaro da jam'iyyun siyasa da kafafen yada labarai kan rawar da suka taka wajen tabbatar da nasarar gudanar da zaɓen na Ghana. Hukumomin sun bayyana matsayar tasu ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a birnin Accra. Wakilinmu Idris Abdallah Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Da take jawabi a taron manema labaran a Accra, babban birnin Ghana, Sahle Work, tsohuwar shugabar ƙasar Habasha kuma shugabar tawagar sa ido kan zaɓe na Tarayyar Afirka, ta ce gudanar da zaɓen cikin lumana na ƙara tabbatar da dimokuraɗiyyar ƙasar.
African Union Election Observation Mission.
Tawagar masu sa ido a zaɓukan ƙasashen Tarayyar Afirka ta yaba al'ummar Ghana bisa jajircewa da suka yi na tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya, wanda hakan ke nuni da yadda aka gudanar da babban zaɓen ƙasar a ranar 7 ga watan Disamba 2024 cikin lumana. Gaba ɗaya tsarin zaɓen ya bi ƙa'idojin yanki da na ƙasa da ƙasa. Alhaji Muhammad Namadi Sambo, jagoran tawagar sa ido na ƙungiyar ECOWAS, ya ce masu kaɗa ƙuri'a sun yi zaɓe cikin yanayi mai kyau ba tare da tsangwama ko takurawa ba.
ECOWAS Electoral Observation Mission.
Tawagar masu sa ido kan zaɓe ta ECOWAS na taya al'ummar Ghana murna tare da yi musu fatan ci gaba da samun zaman lafiya, ɗaukaka da ci gaba. Ƙungiyar sa ido ta Commonwealth a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Botswana, Dr. Mokgweetsi Masisi, ya ce sun lura an baiwa nakasassu da tsaffi fifiko, sai dai kuma sun lura da ƙalubale a wasu rumfunan zaɓe don wurin kaɗa ƙuri'a ya yi wa masu amfani da keken gurage tsayi.
Our final report with key recommendations will be submitted to the Secretary General and shared with the government of the Republic.
Rahotonmu na ƙarshe mai ɗauke da muhimman shawarwari za a miƙa shi ga babban sakatare kuma a raba zuwa ga gwamnatin Jamhuriyar Ghana da masu ruwa da tsaki da sauran jama'a. A gefen taron, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran tawagar ƙungiyar ECOWAS, Alhaji Muhammad Namadi Sambo, ya yaba hukumomi da al'ummar Ghana bisa yadda aka gudanar da zaɓen kan tsari a hira ta musamman da ya da Muryar Amurka.
Alhamdulillah, an yi zaɓe lafiya kuma yadda aka tsara zaɓen ya yi kyau. Mutanen Ghana sun yi ƙoƙari saboda an yi komai cikin tsanaki kuma bisa ga yadda dokar zaɓe ta sa. Mataimakin shugaban ƙasa da ya tabbatar da cewa ba shi ne ci zaɓen nan ba, nan da nan tun da sassafe ya fito ƙarfe 9:30 ya yi bayani wa 'yan jaridu da 'yan ƙasan Ghana, kuma ya yi ma wannan murna John Mahama wanda ya ci zaɓen nan. Wannan ya ƙara ba da zaman lafiya.
Alhaji Namadi Sambo ya ce yadda 'yan takara ma suka gudanar da yaƙin zaɓe abin koyi ne ga ƙasashen Afirka.
Yanda kowa ya bi doka, aka bi tsari yanda aka shirya wajen zaɓen nan, kuma yawancin kamfen da aka yi an yi shi ne akan bukatu na mutane. Saboda haka wannan abun koyi ne na cewa an zo zaɓe, amfani da irin yanayin abun da shi wanda yake neman a zaɓe shi zai yi wa jama'a. Ina ganin wannan abun koya ne sosai.
A daren jiya dai, tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama na babban jam'iyyar adawa ta NDC, wanda ya lashe zaɓen Ghana da kashi 56.55 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, ya yi jawabin amincewa da nasararsa bayan hukumar zaɓe ta ayyana shi wanda ya lashe zaɓen ƙasar a hukumance. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdullah Bako. To, sashen Hausa ne na Muryar Amurka kai tsaye daga nan Washington DC. Yanzu kuma ga Zara ta dawo da karashin labaran duniya.
Bayan shekaru tana adawa da matsin lambar da take fuskanta daga ƙasashe akan gurɓatar yanayi, China, babbar ƙasa mai fitar da iskar gas a duniya, tana neman a ɗage mata dokar kotun ICJ ta duniya da ke Hague. Tun a makon da ya gabata ne ƙasashe da ƙungiyoyi sama da 100 suka gabatar da hujjoji a gaban kotun kolin ta duniya dangane da alhakin da ya rataya a wuyan ƙasashe kan sauyin yanayi, da kuma ko ya kamata a ɗora wa wasu ƙasashen alhakin ɓarnar da suke haddasawa. Ma Jinmin, wakilin China, ya yi korafin rashin amincewa da ɗaukar alhakin gurɓata yanayi, a cewar wani rahoto da cibiyar bincike ta Grantham kan sauyin yanayi da muhalli ta fitar. Ya ce an shigar da ƙararraki fiye da 2,000 kan sauyin yanayi a duk duniya. Amma galibi masu da'awar na fuskantar babban ƙalubale wajen samun sakamako mai kyau. Ɗaya daga cikin 'yan tsiraru masu ɗauke da makamai da ke fafata da sojojin Myanmar Sun yi iƙirarin cewa sun karɓe ikon sansanin soji na ƙarshe a wani gari mai matuƙar mahimmanci a yammacin ƙasar, tare da samun cikakken iko kan iyakar ƙasar da Bangladesh mai tsawon kilomita 270. Karɓe ikon yankin Maungdaw da sojojin Arakan suka yi ya sa ikon da ƙungiyar ke da shi a arewacin jihar Rakhine ya faɗaɗa, sannan kuma ya nuna wani ci gaba a yunkurinta na samun 'yancin kai. Har ila yau, Rakhine ta zama cibiyar yaƙin basasar Myanmar, inda masu rajin kare demokradiyya da wasu tsiraru masu ɗauke da makamai suke neman 'yancin cin gashin kansu, inda suke fafatawa da shugabannin sojojin ƙasar waɗanda suka karɓi mulki a shekarar 2021 tun bayan da sojoji suka hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin Aung San Suu Kyi.
A gaida Zara Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma bari mu nufi Gabas ta Tsakiya. Biyu bayan hamɓarar da shugaban Siriya Bashar al-Assad a ranar Lahadin da ta gabata, Isra'ila ta ƙwace iko da wani yanki na tuddan Golan tare da kai hari kan cibiyoyin kera makamai da ke kusa da birnin Damascus. Grace Alheri Abdu na ɗauke da fasarar rahoton Linda Gradstein daga birnin Kudus.
Firaministan Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce Isra'ila ta damu matuƙa cewa wasu makaman Siriya na iya fadawa hannun waɗanda ke son cutar da ƙasar Yahudawa.
That's why we attacked strategic weapon systems like, for example, remaining chemical weapons or long-range missiles and rockets in order that they will not
Ya ce shi yasa muka kai hari kan muhimman wuraren da za su iya zama makamai, kamar misali sauran makamai masu guba ko makamai masu linzami masu cin dogon zango da rokoki, domin kada su fada hannun masu tsatsauran ra'ayi. Ya yi magana ne bayan da sojojin Isra'ila suka karɓe wani yanki da ba a musayar wuta tsakanin Isra'ila da Siriya. Prime Ministan Isra'ila ya ce Isra'ila ba za ta bari duk wata runduna da take gaba da Isra'ila ta kafa kanta kan iyakar ƙasar ba. Sai dai manazarta Isra'ilawa sun ce Isra'ila na kallon abubuwan da ke faruwa a ƙasar Siriya a matsayin wani batu na cikin gida na al'ummar Siriya, kuma tana fatan jagoran 'yan tawaye Abu Muhammad al-Golani zai iya kulla dangantaka da Isra'ila.
I do know for a fact that Israel has good connections already with Kurds in Syria and the Kurds in Syria.
Ta ce, na san zahiri cewa Isra'ila tana da wannan alaƙa da Kurdawa a Siriya.
They approached the Israeli government and they said that they would like to cooperate. So the Kurds.
Sun tuntuɓi gwamnatin Isra'ila, sun ce za su ba da haɗin kai.
And now also the Druze in Syria, in Golan Heights, are also sending all kinds of messages that are being very peaceful.
Don haka Kurdawa da kuma Druze na tuddan Golan na Isra'ila su ma suna aikewa da saƙonni iri-iri na zaman lafiya ga Isra'ila. Iyakar da ke tsakanin Isra'ila da Siriya ta kasance iyakar Isra'ila mafi kwanciyar hankali na tsawon shekaru sakamakon yarjejeniya da aka cimma bayan yaƙin Yom Kippur na shekarar 1973. Sai dai wasu manazarta sun ce sabon yanayin zai iya kai ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Siriya.
A gaida Grace Alheri Abdu da fasarar rahoton Linda Gradstein. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a ko da yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Zabe yana fitowa da sakamako guda biyu ne, ka yi nasara ko ba ka yi nasara ba.
In ka duba abin da ya faru, election ga da aka yi ko zaɓen ga da aka yi, mun san kamar yana zuwa, amma ba ga yadda ya faru yanzu ba. Abin da muka hange na zuwa, mun san mun ci kuma da nisa, amma ba irin wanga nisan ba.
Mun rungumi kaddara, yi tawakkali ga Allah.
To jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri na Tsaka Mai Wuya. To daman da an ce rana ba ta ƙarya, gashi a kwana a tashi Allah nuna mana ranar da ƙasar Ghana Za ta kammala zabenta na shugaban ƙasa, kuma ta je ta ɗauko tsohon shugaban ƙasanta ta wanke shi sarai, ta maido da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa. Ina muku maganar John Dramani Mahama, mutumin nan da ya yi mulkin ko kuma ya shugabanci ƙasar daga shekarar 2012 har zuwa 2017, wanda kuma yanzu ya dawo sake ɗarewa akan kujerar mulki bayan da ya kada mataimakin shugaban ƙasa mai ci yanzu, wato Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP. To yan ƙasar Ghana kam da dama da ke ƙasashe daban-daban sun nuna farin cikin su game da wannan sakamako da aka samu, kamar yadda za ku ji su suna faɗa muku.
Ni ne Khalifa, ina nan Germany, Bonn. Muna murna, muna gode ma Ubangiji da ya sa murna cikin zuciyarmu. Kuma special mun da muke Europe nan, mun gode ma Allah. Da ko da shi Mahmud Bawumiyan ma ya ci ma da ya muna daɗi. Amma abin da ya sa ba mu son ya ci ne don saboda ko ya ci, wayan ga mutane su za su gwada mai abin da zai yi shekara 8 ba abin da suka kulla, wallahi shi da kuɗin kaya ta zuwa bisa.
Sunana Adam Abul Bashar, ni dan Ghana ne amma mazaunin Najeriya. Mun yi matuƙar murna, za mu ce alhamdulillahi, John Dramani Mahama ya sake dawowa kan karagar mulki. Fatar mu shine Allah Ubangiji ya sa kar jama'a su yi da na sanin dawowa da shi.
Sunana Abdulkarim Alhassan, Ghana, a cikin Kumasi na fito. Ina mazaunin nan Yamai. Na ji daɗi saboda Mahama ya taba mulki. Mun san mulkin shi yadda yake. Ya gina hospitals, ya gyara airport, international airport, kuma ya gina schools. Kuma shi mutum ne kamar magana yana saurarawa. Shi sa na ji daɗi da aka maido shi. Da kuma ni inda na ji daɗi yanda ba ma ISIS ba su ma announce kamar zaɓe wanda ya ci ba, amma sai Bawumia ya kira Mahama ya mai congratulation. Ya burge ni sosai, ya ga yana gwana maturity cikin democracy.
To madalla, to wakilinmu da ya tashi ya takanas ta Kano daga nan Washington ya je can Ghana, wato Baba Yakubu Makeri, ya zauna da wakilai ko kuma mukarrabai ko hadamai guda biyu na ɓangarorin manyan jam'iyyun nan guda biyu da suka fafata. Ya shirya muhawara tsakanin Alhaji Audu Arif, wanda wato dan kwamitin zartaswa ne na ita jam'iyyar da ta yi nasara ta NDC, ya haɗa shi da Alhaji Salim Mansuru Bamba, wanda shine babban jami'in gudanar da abubuwa a ɓangaren wato yankin Ashanti domin ita jam'iyyar NPP, shine wakilin ta can. To kuma sun taba abubuwa da dama daga ciki wanda suka hada da yadda suke ganin yadda zaɓen ne ya gudana da me ya janyo shan kayan shi Mahamudu Bawumia da dai sauransu. Bari in baku da su.
Da farko, a sashen Hausa na Muryar Amurka yana yi ma duk jam'iyyun duka barka, kuma yana yi ma al'ummar Ghana baki ɗaya barka na wannan nasarar zaɓe da aka yi cikin kwanciyar hankali. Abin da muke so da farko mu sani, ya kuka ga wannan zaɓen da aka yi? Da farko bari in fara da Alhaji Audu Arif, tunda ku ne kuka yi nasara a wannan zaɓe. Ya jam'iyyar, wato 'yan jam'iyyar NDC, wanda ɗan takaranku John Mahama shine nasara. Ya kuka ga wannan zaɓen da aka gudanar?
Zaɓe dai kamar yadda ake yi kullum, an yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya. Ko da dai akwai wuri kaɗan da yake ɗan tangarɗa ya zo, wannan tangarɗa ina ganin kamar abu ne da yake za a iya a magance shi, ba abu ne da yake zai zama abin tashin hankali koko. Domin in ka duba abin da ya faru election ga da aka yi ko zaɓen ga da aka yi, NDC irin jan da suka yi ma NPP, ina ganin kamar ba abin da ya kamata mu tsaya ma muna gaddama ta juna ba ne. Yanda an ko da dai mu mun hangi abin yana zuwa, mun san kamar yana zuwa, amma ba ga yanda ya faru yanzu ba. Abin da muka hangi na zo, mun san mun ci kuma da nisa, amma ba irin wanga nisan ba. Saboda shi Allah
Daman da abin da zan tambaya ma kenan gaba, wato daman kuna sa idon wannan abu haka na faruwa?
Eh, yana faruwa kowane shekara 8. In ka duba ƙasan Ghana ana canjin gwamnati. Bai kai lokacin da za mu iya mu yi wani abin da yake za mu iya mu sake ba. Mun iya mu sake wata rana. Ba abin da ba mu kai inda za mu iya mu zarce shekara 8 nan ba. Domin in ka duba mutanen Ghana suna ganin shekara 4 ya yi kaɗan a baka ka aishi mulki, ka yi mulki, ka iya ka sake abubuwa cikin shekara 4.
Shi yasa waɗanda suka zana constitution ma suka ga kaman a'a, bari mu yi shi mu ƙara mai shi shekara 4. Shekara 4 nan in ya iya ya wani abin kirki ko mutane sun saurare shi, sai su ƙara mai shekara 4. To amma ba wanda zai yi shekara 8 kan kujera ya ce kaman a'a, ya kawo wani abin da yake gwada wanga excuse ne, abin da ya sa ban iya na yi kaza ke gaba, abin da ya sa ban iya na yi, ba wanda zai ɗauki wannan. Shekara 8 ya isa mutum ka sake abubuwa.
Wato daman kun san za ku yi nasara ne kenan.
Eh, wannan yana ajiye, mun san mun yi nasara kan wannan. Na biyu shine akwai kunci cikin kasan, muna kunci, talakawa na wahala. Sai kuma lokacin nan in kai ma gwamnati magana, gwamnati in talakawa suka yi magana, wanda ba batun fati ba, talakawa na kuwa, sai ka ga wani ya fito ya ce ƙarya ake yi. Yunwa ko shi kaga yunwa ba abin ɓoyewa ba ne.
Yawa, mun kai ga wannan, bari kuma in ji daga bakin Malam Salim. Malam Salim, ya kuka ga wannan zaɓen? Dama abu ne da kuke tunanin hakan ya faru ko dai a'a?
Alhamdulillah, ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske. A kashin gaskiya, wannan zaɓe mun daga cikin campaign da shugaba wanda yake riƙe da tuta NPP, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia.
Man Salimu, cire murya ka, daga murya sosai, ba a jinka.
Da shugabanmu Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, muna ganin cewa da yadda Allah za mu yi nasara. Da amma muka duba sakamakon zaɓe da muka gani a jiya har zuwa yau, ga har shugaba Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia da kansa ya fito ya yi magana kan internal collation na NPP da muka yi, ya nuna cewa tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama shine wanda ya yi nasara. Akan haka, tun hukumar zaɓe ba su fito sun yi ba da sakamakon zaɓe ba, mun jefa tawul kan cewa yadda za a yi mu samu zaman lafiya cikin ƙasar. Zaɓe yana fitowa da sakamako guda biyu ne, a yi nasara ko ba ka yi nasara ba. Akan haka mutanen Ghana sun yi magana so loudly, decisively, kamar tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama shine wanda suke son da zamanto shugaban kasa a 2025 zuwa 2028. Akan haka mun rungumi kaddara, mun yi tawakkali ga Allah, da muna fata a kyautata zato da aka yi ma tsohon shugaban kasa ya iya ya cimma buri, mu duka mutanen Ghana mu ci amfani. Muna kyautata zato kan haka domin akwai alkawula da dama da ya yi mana, muna fata wayannan alkawali ya iya cika. A wanga lokaci da muke ciki, abin da ke faruwa da yake bai zama mana abin jin daɗi ba, kuma demokradiyya da muke yi bai ba da dama bayan an kare zaɓe. Ya kamata muna girma cikin demokradiyya. Fatin da ta lashe zaɓe tana murna, wanda kuma DP wanda ke mulki da bai zaɓe ba ta gefa ta kan cewa alhamdulillah yadda mutane.
Wato ta amince da shan kayi.
Ta amince da cin kai. So akan haka ka duba yanzu haka da muke magana, za ka samu gundumomi da dama ana zuwa ana fidda kaya daga gundumomi, assemblies da ke akwai. Duk waɗannan ababen nan bai dace ba. Domin inda muka kai matsayi a Ghana da mutane ke kwaikwayon mu a ɓangaren demokradiyya, bai kamata a wanga lokaci a ce NPP ina mai Dr. Mahamudu Bawumia bai fito ya ce kamar mun amince da sakamakon zaɓe ba. Da wannan lokaci za a yi ake kama wani abu ya faru, tashin hankali ya abu.
Yawa, to Malam Salimu, tun da dai ka riga ka ce kun amince da shan kayi na wannan ko kuma kun amince da rashin nasara. To a tunaninka menene kake ganin ya haddasa wannan rashin nasara da Bawumia ya yi, ko kuma da ya sa bai kai labari ba a wannan zaɓen da aka yi?
Dalili guntu ne. Mu mun yadda Dr. Mahamudu Bawumia ya yi zance da mutanen Ghana da dama, ya san cewa akwai kunci cikin ƙasan Ghana. Amma sai labarin da muke ba mutanen Ghana ne, kunci da ke cikin ƙasan Ghana ba Ghana kawai ba. A COVID ne ya zo ya amfani duniya baki ɗaya, Russia Ukraine ya zo, yau duniya baki ɗaya kaya na hauhawa, farashin kaya na hauhawa duniya baki ɗaya, ba inda kake ganin akwai farashi na zuwa kasa da makamancinsu. Amma da yake mu muna cikin developing country.
Ƙasa mai tasowa, na'am.
Saboda kuncin yana kasa mai tasowa, kuncin yana da yawa. To shi mutane ba su samun mafita, saboda shi ya zamanto kai shi mutane a ni gani na mutane sun tsaya kan kunci ne suka yi vote a wannan ɓangare. Waɗanda suke cikin jam'iyyar NPP da suke ganin cewa ba za su yi su vote su ba wani political party ba, yawancin su ba su fito sun zo sun gefa kuri'a ba. In ka duba turnout cikin Ashanti so far da muka yi bincike, it is around 57.6%. Wanda bai taɓa faruwa
Wato waɗanda suka fito suka kada kuri'ansu ba su fi kashi 56 ba cikin 100.
suka jefa Cikin 100 asa da lokacin da figure da na samu kenan. So waɗannan mutanen nan ba su fito sun yi zaɓe ba, saboda shi yawanci ba za su samu, NPP ba za ta yi nasara ba.
To mun gode Malam Salimu, bari mu je ga Alhaji Audu Arif. Alhaji Audu, ka ji maganganun da Malam Salimu ya yi, zan nemi ka mai da martani, amma bari in baka tambayar da zaka ansa mana, in ka mayar da martani sai ka ci gaba da bayaninka. Kai ta ɓangaren ku menene kake ganin yayi dalilin da yasa tsohon shugaban kasa John Mahama ya yi nasara a wannan zaɓen da aka yi? Amma kana da minti 1 ka mai da martani kan batutuwa da Malam Salimu ya yi.
To madalla, to bari mu tsaya nan sai Allah ya kai mu rana wace mu zo mu ci gaba. Kuma kamar yadda kuka ji inda suka tsaya, daga nan za mu dora mu fara duban waɗanne abubuwa ne suka taimaka wa Muhammad ci zaɓen nan ya sake dawowa a matsayin sabon shugaban.